Testing, testing. To yau ma mun dawo tare da wani bidiyo, kuma muna ƙirga irin bidiyon da muka yi ko kuma yawan bidiyon da muka yi yau, bidiyo na huɗu kenan. A yau za mu yi magana akan wani abu da shi ma ya shiga cikin harkokin jama'a kwanan nan. Wato abin shi ne batun neman ɗalibai mata da aka ce wasu malamai maza na yi a manyan makarantu a ƙasar nan. Wato wannan magana ta daɗe ana magana a kanta, to amma kwanan nan abin da ya taso da maganar wani gidan rediyo ne na ƙasar waje ya ce ya yi wani bincike kuma ya samu wasu maza malamai da laifin ko kuma suna zargin su da neman ɗalibansu mata. To dukkan wanda ya taɓa zuwa ko taɓa halartar manyan makarantu ya san wannan daɗaɗɗiyar matsala ce. To amma abin da ni ban ji daɗi ba akan wannan al'amari shine da ita wannan gidan rediyo ko kuma shi wannan gidan rediyo, kan na yi amfani da wata irin Hausa kuma daban. Me zai sa ba zai faɗaɗa bincikensa ba har zuwa ƙasashensu? Shin a Najeriya ne kaɗai wannan ɗabi'a ke gudana? Idan ka duba Facebook page ɗina, akwai wani labari da jaridar Guardian ta Ingila ta buga, inda a nan take zargin wasu malamai na wasu manyan makarantu jami'o'i da wannan ɗabi'a. To ni ban ji daɗi ba saboda gaskiya, saboda Allah, wannan rahoto ya ɓata wa malamai haziƙai na manyan makarantu waɗanda ba su da wannan hali, ya ɓata musu suna. Domin wani abu shine duk laifin da aka ɗauko aka ce su wane ne suke yi, wasu mu sai su ɗauka duk gaba ɗaya ne aka taru aka zama ɗaya. Ba a taɓa taruwa an zama ɗaya ba. Ni ɗin nan na yi koyarwa a babbar makaranta a Kano, kuma na yi jami'a. Saboda haka na yi jami'a har zuwa masters level. Saboda haka na san halin malamai. Wallahi akwai malamin da ba zai taɓa bari wata yarinya ta je ofis ɗinsa ba, balantana ma har ya santa, har wata baɗala ta shiga tsakaninsu. Akwai malaman da idan ma aiki ne ya bayar, wato wani abu, wani aiki ya bayar, wani assignment ya bayar, wata test ya bayar, to wallahi na gaya ma idan ya gama marking sai dai ya gaya muku inda zai riƙa ajiyewa, kuna zuwa kuna ɗauka, amma ba dai a je ofis ɗinsa ba. Zuwa ofishin malamai ba laifi ba ne, amma irin wannan abu wasu daga ciki malamai, malaman kirki suke gudu. Now, abin da wannan gidan rediyo ya yi, da a ce ya faɗaɗa bincikensu, sun fara yi a ƙasarsu, mun ji labari cewa sun yi a ƙasarsu sun bankaɗo, to sai mu san cewa wannan ba yarfe ba ne. Ni kar wani ya fahimce ni, ba na goyon bayan irin wannan ɗabi'a. Ba na goyon bayan irin wannan ɗabi'a. Ba na goyon bayan malami ya nemi ɗalibarsa. Mu iyaye ne. Saboda haka a matsayinmu na iyaye ya kamata mu ƙyamaci dukkan irin wannan abu. Kuma a matsayinmu na iyaye, in mun kai yaranmu mata har ma mazan manyan makarantu, ya kamata mu riƙa bibiyar su, muna ganin me suke ciki, wane hali suke ciki. Kuma ya kamata ma mu riƙa tambayar su, shin menene matsalar su? Kaga daga nan irin wannan al'amari za a dakatar da shi. To idan muka koma wannan gidan rediyo wanda ya yi wannan bincike, za mu ga cewa lallai, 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 lallai akwai wani abu tattare da wannan bincike wanda yake kuskure ne. Wannan fa gidan rediyo na ƙasar waje ne wanda su a can har auren jinsi sun halatta. To amma wata karin magana da Bahaushe ke cewa, kunkuru ne zai wa bushiya ƙafa ko kuma bushiya ce za ta yi wa kunkuru ƙafa.
Kuma idan misali da na yi magana daga farko maganar jam'u, bai kamata a ce laifi an yi jam'u ba an ce mutane gaba ɗaya su suke wannan laifi. Wallahi wallahi ba za a rasa na Allah ba, kuma na Allah sun fi yawa. Idan ka kasa malamai misali kashi 100, masu wannan ɗabi'a ƙila ba su fi kashi 5 ba. Amma wannan bincike na wannan gidan rediyo ya ɓata musu suna ta yadda za a riƙa kallon su da baƙin fenti. A kudu suka ce sun yi wannan bincike, ban sani ba, ban ji labari ba ko sun gangara sun har arewa sun duba. To ina ankarar da malamai na manyan makarantu na arewa, musamman jami'o'i, su yi hankali, su yi hankali, don babu gaira babu dalili kar a je a yi maka sharri. Kuma ko ana so ko ba a so, akwai ƙwararan bayanai, ko kuma ma mu mun sani saboda mun yi wannan aiki na koyarwa, yadda aka ɗauke shi ne ya sa muka bar shi muka tafi neman wani abu daban. To akwai ƙwararan bayanai da hujjoji wanda suka nuna wallahi wallahi wani lokaci ma 'yan matan nan su ne suke zuwa wajen malamai. Kuma irin wannan cushen ko kuma wannan tilastawar ko kuma wannan jan hankalin, za ka ga in dai ba wali ne kai ba, da wuya ka tsira daga gare shi. Saboda haka ya kamata tarbiyyar 'ya'ya mata ta fara tun daga gida. Idan yarinya tana da tarbiyya, to karatun ma sai dai a bar shi da ta je ta samu wani malami ya wata hulɗa da ita kafin ya bata maki. Ai magana ta maki ce ta jarabawa. Kuma ya kamata ku ɗalibai maza da mata ku sani cewa dukkan wani ilimi da aka gina shi a bisa satar ansa ko a bisa wata cuta ko cuwa-cuwa, to billahi lazi ilimin nan ba zai taɓa zama ingantacce ba. Tunda in ka ce ka yi ilimi kaza, dole in ka fito ko kika fito sai an yi zube ban ƙwarya, sai an fahimta in kin yi ilimin nan ne da gaske ko baki yi ba. Idan an zo aiki dole sai kin ji kunya ko sai ka ji kunya. Saboda haka me zai hana mutum ba zai zauna ya karatu tsakani da Allah ba, ya ilmantu? Misali idan mutum yana karatun aikin likita, zai yiwu a ce likita ya saci ansar jarabawa, ya zo kuma ya kasa ba da magani ko ya kasa fiɗa? Kaga wannan kuskure ne. Yara matasa na yanzu da suke ganin cewa za su iya cin jarabawa ta wasu hanyoyi daban. Idan muka koma wannan kan wannan gidan rediyo, to su da kansu yanzu sun jawo wa kansu baƙin jini. Dan misali duk wanda ya je shiga gidan, ya je wajen wani malamin jami'a yanzu ya ce daga gidan rediyo kaza kaza nake, wannan magana ba za ta faɗo zuciyarsa ba. Su ma su sani cewa investigative journalism ana yin sa, ana yin sa, ana yin sa, amma sigar yin sa an ɓata ta ta wannan fuska. Domin ko da mutum misali an yi binciken an same shi da laifi ta fuskar irin wannan investigative journalism da ake yi, to wanda ya yi binciken, a yi haƙuri, wato ka san ɗan ƙauye, ina kiwon kaji, muna gwada kiwon kaji, an ce hobby ɗinka wataran zai iya zama sana'ar ka, to kiwon kaji kamar hobby ne. Mu koma kan abin da muke magana a kai na rashin ba da gaskiya kuma rashin trusting da za su jawo wa kansu. Idan aka yi irin wannan bincike misali, ɓoyewa ma ake, source a ɓoye, yadda aka yi binciken a ɓoye, wanda ya binciken a ɓoye, amma dai ga hujjoji, amma suna neman suna. Kuma yadda na gaya muku, babu yadda za a ce wai kunkuru ya yi wa bushiya ƙafa. Wannan fa mutane ne wanda yake bokon nan su suka kawo mana shi. In bokon nan yana da kwana, su ne. In yana da matsaloli nake nufi, su ne. Shin tun daga farko ma me yasa Bahaushe ya ƙi makarantar boko?
Ai abin da ake gani kamar tsarin makarantar boko bai yi daidai da tsarin Islama ba. Tuntuni kakanninmu abin da suka gani kenan. Har ta zo ma lokacin ma da aka ɗan riƙa karɓar, aka riƙa ɗan karɓi bokon, iyaye sai su tura maza su ƙi tura mata. Muna yara a lokacin mace cin hanci ake bayarwa a cire ta daga makaranta. To sai ga wani zamani ya zo, rige-rige ake yi, so ake a shiga makarantar. To kuma sai ga matsaloli sun biyo baya, laifin wane ne? Iyaye ne ko ko a'a? Ni dai ina ganin zamani ne wanda ya zo cuwa-cuwa ta yi yawa, rashin gaskiya ya yi yawa, kowa so yake ya bi ta wata hanya ya samu wani abu cikin sauƙi. Wataƙila irin wannan magana sai wani ya ce wannan mutumin da ne. Da ni ma ɗan zamani ne misali, cikin zamanin da nake ban mutu. Kuma irin wannan maganganu ya kamata mu riƙa yi tsakankaninmu. Wallahi tallahi malam jihadi ne. Ya kamata mu riƙa, bai kamata a ce a social media sai dai maganar batsa, maganar tsiraici, kaɗe-kaɗe da sauransu. Wannan ma kowa tasa ta bishe shi, kowa yana da sha'awarsa, amma akwai wasu abubuwa na rayuwa wanda ya kamata mu ɗin nan mu mai da hankali a kai, tunda idan ba mu mai da hankali a kai ba, gini ne zai ruso kanmu. Al'umma tana lalacewa, muna kallon batsa. Al'umma tana lalacewa, muna cikin sharholiya ta kaɗe-kaɗe. Al'umma tana lalacewa, ba abin da yake burge mutane sai sharholiya, sai jin daɗi. Da ni da kai misali da yara yanzu za su kalle mu su ce mun tsufa. Ya kamata mu zauna, ya kamata mu yi karatun ta nutsu. Wallahi Allah sai ya tambaye mu. Makarantun nan ga su nan, 'yan matan nan ba karatun suke so ba. Da daman su so suke kawai a ba su kwalin, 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 kwalin kurum. Ta yaya za su samu kwalin kurum? Ta yaya za su samu kwalin kurum? Kuma misali inda mutanen nan suka yi bincike, kudu suka tafi. Shin wannan abu ana ƙyamatarsa a kudu? Akwai wata jiha nan a kudu, kudu garin ƙasar Inyamurai da na yi, me ake cewa ne, NYSC, wato aikin bauta a ƙasa. Da Hausa nake so in faɗi aikin bauta a ƙasa. Ko wasu sun ce aikin, idan an ce bauta a ƙasa ƙila wai ko an ɗan shiga hurumi na bauta wani, to aikin yi wa ƙasa hidima. Aka kai ni koyarwa. Makarantar kuma makarantar maza ce, makarantar mata. Kuma makaranta ce ta je ka ka dawo. Idan aka yi break misali, 'yan mata na makarantar nan sai su fita. To mu a tsarinmu da ni da wani ɗan jihar Enugu, a tsarinmu sai muka ga bai dace ba 'yan matan nan, dan mun ji labari akwai inda suke zuwa. In an fita break akwai inda suke zuwa. Su je su yi wata 'yar cuwa-cuwa tasu ta 'yan mata su dawo. Sai muka hana. To ka san billahi lazi sai da aka kirawo meeting, aka yi mana magana, vice principal ya ce mana ku daina hana yaran nan fita. Muka ce ai mun samu labari cewa yaran nan suna zuwa wajen wasu, wasu ne maza. Sai ce to in kuka yi haka, ta yaya yaran nan za su biya school fees, wato kuɗin makaranta kenan? Ta yaya za su ciyar da kansu? Kowannen mu sai ya riƙe baki. Musamman ni da na zo daga arewa. To wannan harka ba wal akwai ɗaliban da 'yan secondary school idan weekend ya yi tun daga ran Juma'a sun yi wankan wanka sun tafi Port Harcourt. Wata ba za ta dawo ba sai ran Litinin. A makarantar ma za ta sa uniform, za ta sa uniform ta cire kayan gayu da ta je ta sharholiya a Port Harcourt. To wannan kudu kenan. Wannan abu su ba ma ba kai in ka je ma kana wannan magana dariya za su yi maka. A ƙarshe ina gayawa, ina shaidawa, ina shawartar Malamai na makarantu manya a arewa su yi hattara don kar a zo a shafa musu kashin kaji. Don ana sharri. Na samu labari akwai wani malami da aka yi wa a wata jami'a a nan arewa, aka yi wa irin wannan ƙahari ne, sharri ne, waye, ya je kotu. Allah ya taimake shi, ya je har kotun ƙoli, kotun ƙoli, kotun ƙoli ta ce a dawo da shi aiki. Sharri ne ba sharri ba ne, kotu dai ta tabbatar, ta yanke hukuncinta. To malamai a yi hattara. Kuma idan akwai ɗan wani abu irin wannan, a kai zuciya nesa malam, a kai zuciya nesa malam, a kai zuciya nesa. Sunana Nura Muhammad Ringim, sai an jima.